Laifin Waye, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 27. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na shiga ciki a gaje nake, ina buƙatan hutu. Da zuwan kikin bikin cika ne da magana mara kan gado. Ki je ki duk abin da kika ga dama. Amma ni dai kan ba zan goyi bayan ƙarya ba. Ya shige ciki ya barta da tsananin mamaki. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Washe gari Alhaji Suleiman Alhaji ya kira Radina suka gaisa a mutunce, ya tambaye ta kwatancen gidansu. Nan take kwatanta mishi. Bayan ma sallar la'asar ya iso niki-niki da tsaraban yara da nata har cikin falanta. Ta kai shi suka gaisa, ya mata ta'aziyan yara da suka rasu, ya kara da bata haƙuri kan abubuwa da ta ya faru. A ƙarshe ne ya mata wa'azi mai ratsa jiki, ya ce don Allah so nake ki cire komai a ranki, ki koma duk harkokinki, shaguna da restaurant and the rest. Ina son ki mayar ma da hankalinki akan duk wasu al'amuranki wanda na san kina yi, kar ki bar komai, kin ji ko? Da sauri ta ɗago kai cikin mamakin yadda aka yi ya san cewa tana da waɗannan abubuwan. Yes, ya ce da ita yana daga ɗaga mata kai. Na san ko ke wace ce da daɗewa, shi yasa ma nake yaba miki da kika ƙasƙantar da kai kika yi bautan aure ba tare da ɗagawa don abin da kika mallaka ba. Ina son daga gobe ki shirya ki koma sana'o'inki, sannan ki natsu ki kama kanki. Duk da na yarda da ke 100%, na san ba za ki abin da bai kamata ba don kin san me kike yi. Allah ma yi miki albarka, ya faɗa a ƙarshe. Amin ya Allah Abba, na gode sosai. Insha Allahu za ka same ni mai yin duk abin da ka ce. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Kuɗi ya ciro mai yawa ya ijiye akan kujera ya miƙe, ya ce da daddare a shirya yara za mu je yawo. Har wajen motan shi ta raka shi sanda ma suka bar anguwa ta dawo ciki. Ummi na zaune a inda ta barta, addu'a take Allah ya sa Alhaji ya bata kyautan kuɗi. Sai aka yi rashin sa'a kuma suna gaisawa suka yi sallama. Bai ma yi tunanin ma bata komai ba, duk da ma ya kasance mai son kyauta, sai dai kan Allah bai yi da rabonta wannan karon ba. Sosai take neman kuɗi don canza sarƙanta. Tuni ma ta tura wa iyayenta da suka ma samu ‘yanci saboda ita. Sannu ta ce da shi tare da wucewa zuwa ciki. Takaici ya kama Ummi, gashi ba halin ma ta tambayi Radina kuɗi don ma kar yau abubuwa su sake lalacewa. Dare yana yi Alhaji ya kira ta a waya cewa ta tura mishi yara. Dama a shirye suke, don ma haka ma babu ɓata lokaci suka fice. Kusan ƙarfe 10 suka dawo da kayan ciye-ciye kala-kala tare da kayan sawa. Ta kira direban ɗin da ke kai su makaranta. Leda ta cika da kaji, kifi, shawarma da abubuwan sha, ta ce a kaiwa ƙawarta Zaitun. Ko da wasa ba ta yi tunanin ba wasu Ummi ba. Zaitun ta kira bayan sako ya iske ta. Ta yi ta godiya, a ƙarshe take ce mata za su tafi jibi. Radina ta ce tashi kuma zuwa ina? Za mu koma family house ɗin oga da zama kafin nan mu samu wajen zama. Radina cikin mamaki ta ce ban gane ba, don me za ku bar gidan da kuke ciki? Nan Zaitun ɗin ta yi mata bayanin dalilin tashin nasu. Friend, bar zancen nan, gobe zan shigo insha Allahu, sai za mu yi magana da kyau. Da haka ma suka yi sallama. Samir na fita zuwa makaranta, ita ma ta fice zuwa gidan Zaitun. Gidan a hargitse yake don mata gama haɗa kayanta sai jiran tashi gobe. Nan suka taɓa hira akan matsalar gidan haya, yadda ake fuskantar matsala in kana zaune a zo a ce maka kaza, a'a ce waye za a sai da gida, a'a za a gyara nan ka tashi, a'a waye waye, duk dai matsaloli dai irin na gidan haya. Mijin Zaitun ya shiga bayan sun gaisa ta ce gaskiya baka kyauta mun ba, a ce muna tare hakan yana faruwa ku kasa sanar da ni, haba dan Allah ko ban taimaka da komai ba kila ma in ba da shawara ai. Hakuri ya hau bata ya ce ba haka ba ne Hajiya, mun ma ga halin da kike ciki, bai kamata ma a ce mun ƙara miki da wani damuwa ba. Mun san halinki da saka abu a rai, yanzu ma sai ki ma takurawa kanki bayan ma kina fama da naki damuwan. Radin ta ce ai kamata yi wancan kuma ai ya riga ya wuce, ya riga ya zama past tense. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Amin, ya ce da ita. Ya gama abin da zai yi yana son ma fita. Radin ta ce mishi in ba sauri kake yi ba ina son ma mu dan je wani anguwa tare. Da matsala mu je. Ba matsala mu je, ya ce mata. Zaitun ta ɗauko hijabi suka fita, ba su tsaya ko ina ba sai Court Road.
A bakin gate mai taxi ya sauke su. Gida ne haɗaɗɗe, ginin zamani, har ya fi ma gidansu da suke ciki, ko kuma in ce ya ma fi gidan da Ummi take ciki. Tsakiyar gida malale ke da interlock, gefe ɗaya ɗakin mai gadi ne, sai can baya akwai boys quarters mai ɗauke da ɗakuna guda huɗu, kowanne da bayan gida da kicin ƙarami. Student ne a ciki. Main flat ɗin kuma 3 bedroom ne ɗauke da furnitures masu kyau da tsada. Komai akwai a cikin gidan, da alama ma an taɓa zama a cikinsa. Tunda ta saka makulli ta buɗe, suka sake bakinsu cikin mamaki. "Wow friend, gidan nan yayi ba kaɗan ba," Zaitun ta ce da ita. "Gidan waye?" Radin ta ce, "Gidan da za ku dawo kenan Zaituna, da fatan dai ba za ki bani kunya ba. Gidana ne, a nan su Ummi suke zaune, daga baya suka ce ba za su zauna a gidana ba, shine na gina musu wancan suka koma a matsayin naya Abba ne." Dukkaninsu kallon mamaki suke mata. Ganin ba mai niyyar magana a cikinsu ta ce, "Kayanki duka ki kyautar ki sayar, wannan kayan gaba ɗaya na baki su kyauta, ko yau kike so za ki ɗauka ki sayar domin naki ne. Gidan kuma za ku zauna a ciki har ranar da Allah zai hore muku naku ku ba da shi." Zaitun ta rungumi ƙawarta cikin tsananin murna har tana ƙoƙarin ɗaga ta sama tsabagen farin ciki. A ce duka wannan kayan alatu na cikin gidan nan an mallaka musu, gidan kuma duk lokacin da suka ga dama su tashi, an bar su su zauna kyauta, ba kuɗin haya za su biya ba. Radina ta ce, "Ke dai kan Zaitun akwai ki." Zaitun ta rungume ta har ma wani karan ta ma rasa ma wani irin farin ciki ta yi. Radina buɗan bakin ta ce, "Ke dai kan Zaitun akwai ki ma da shiriri ta, wallahi yanzu in ma banda abunki har ma za ki iya ɗaga ni, duk da na sha ciwo har yanzu ma fa da nauyi na fa." Abubakar da bakin shi ya kirufa ya ce, Ke ma dai kan zaki faɗa. Har yanzu bata girma ba, haka take min a gida kamar ma yar fari." Suka dinga tsokananta. Bayan sun duba kowane ɗaki da ya sha kaya su kayan gado, suka duba kicin zuwa tsakiyar gida ta kofan kicin. Abubakar ya ce, "Ke alheri ce a rayuwar mu Radina, saninki ya zame mana babban alkhairi, matuƙar muna matuƙar godiya da ƙoƙarinki akan mu. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya sa ki fiya ka, Allah ya miki zaɓin abun alkhairi a rayuwarki, Allah ya raya miki yaranki a tafarki madaidaiciya." Yayi ta jero mata, yana ta jera mata addu'o'i. Zaitun ta ce, Zani zan nema fille biyu in goya ki har da mama janyi. Radina ta kama kafaɗunta ta ce, "Ai kuwa dole ma ki goya ne ko dan ma malla miki baya." Da za ta tafi ta ciro kuɗi ₦50,000 a jakanta ta miƙa Abubakar tare da cewa, "Ka siyo kayan ɗinki ka ƙara a shagonka, ke kuma yanzu ki zauna ba ke sana'a makaranta, kin zauna ba kya sana'a ke kan yanzu ko makaranta ya ɓoye ki, gashi ma ki riƙe a hannunki don ma makaranta." Ita ma ₦50,000 ta bata. Ba wanda ya yi musu a cikinsu, musamman ma Zaitun da hannuwanta har rawa yake don ma ba ƙaramin rashin kuɗi suke ciki ba. Tare suka fito, ta danƙa wa Abubakar makulli, har ma ta tari tazi ta ce, "La na ma manta, za ni Dubai hutu, gobe yara za su gama exam, jibi za mu tafi, sati 2 za mu yi kamun nan mu dawo. Ba za mu zauna a ƙasar ba har tsawon sati 2 ko?" Zaitun ta maraice fuska ta ce, "Alƙawari na fa." Tsab ta gane mutumiyar ta an ce sanin hali. "O Zaituna da son hira, ai zan dawo, za mu ɗan huta ne kaɗan ma, ko ma zan mayar da jikina." A haka ma suka yi sallama. Ya Abba ta kira ta gaya mishi ma bukatanta, bai Musa ba, ice zai gaya wa su Momi. Ya ƙara da cewa, Kenan satin bikina zaki dawo ko zaki ɗaga sai bayan bikin?" "Kar ka damu ya Abba, da ni za a fara komai har a gama insha Allahu." A waya Abba ya gaya wa su Abbi. Ummi ta fara masifa cewa daga mutuwan aure za ta wani fara yawo da ta saba zuwa ƙasa-ƙasa. Ya Abba da ke jiyo ta ya ce, "Ummi, yanzu Radina fa babban mata ce mai yara har guda uku rayayyu, ta isa ta riƙe wasu ma bare ma ita ma da kanta. Don Allah ku ƙyale ta ko za ta samu sa'idar rayuwa da ta yi a can baya." Ummi ta karɓi wayanta ta ce, "Saboda Allah, inda muke fama da rashin kuɗin nan sai ta kwashi dubban kuɗi ta kashe a yawon banza, har da ma yara da mai aiki, maimakon ma ta bamu mu mu saka mata albarka." Ya Abba ce, "Ummi, duk wanda ta yi muku ma a baya take a kanku, take mutuwa a kanku bai isa ba, sai ma don hutawa ma da za ta yi ne ma zai dame ku har ma kuke magana. Don Allah ki daina irin haka, Radina fa ta yi miki a rayuwa.
Cikin faɗa Ummi ta ce, "Me ta min? Da ta ɗauki cikina na wata 9 ko da ta yi naƙuda na ta raine ni. Ba abun da za ta yi ta biya ni abun da na yi mata, don haka ma kar ma in kuma ma jin ka faɗi haka, in kuma ka sake zan sassaɓa maka." Ta kashe wayar. Ranan tafiyansu har ma gida direba ya kwashe ta. Har ma gida direba ya je kwashe su zuwa airport. Jirgin su ya ɗaga zuwa Dubai, kafin nan suka sauka ta gama shirya musu inda ma za su zauna a waya. A airport suka samu direban da aka tura daga hotel ɗin da za su sauka. Dama kuma ita biza ba bata wahala yake ba. Ɗakuna guda biyu ne da falo, ɗaya na Radina, ɗaya na yaranta da mai lura da su, wanda take jin kamar mata mutu don murna tunda ta ji za su keta hazo. Hutu sosai Radina ta yi a Dubai, daga bacci sai yawo da cin abubuwa masu kyau da gina jiki. Da ke ta saka ma ranta haƙuri, nan da nan ta yi wani shegen kyau da ƙiba. Siyayya sosai suka yi da za su dawo, ba ƙaramin kuɗi suka kashe ba wajen shopping, kayan sawa da sauransu. Suna isowa tsakiyar gida suka tarar da ƙannenta duka. Jamil ya rame, da ganin shi ma ka san ma ba ƙaramin wuya yake sha ba. Har suna rawan murya wajen gaishe ta. Ba wanda ta amsawa a cikinsu, ta ɗaga kai sama ta shiga ciki. Yaran suka ce ina wurin, suka yi gaba abunsu da kaya. Ƙannen nan nata ba ƙaramin mamakin canzawanta a cikin sati 2 suka yi ba. Nan suka kafa babinta. Jamil kasa cewa komai yayi sai faɗuwan gaba. Ji yayi kamar ma ya haɗu ma da wani abun tsoro, sai faɗuwan gaba da gaban su ke yi. Bayan kwana 2 ta shirya don zuwa wajen Zaituna a sabon gida. Sanye take da wani haɗaɗɗiyar doguwar riga da ta mugun amsarta. Gyalen kayanta ta yafa, ta saka baƙin gilas, takalmi da jakanta da ke hannuwanta. Kana ganin shi ka san ba ƙaramin mai tsada ba ne. Zaitun ta rungumo ta cikin murna take ce, "Kin ga ma yadda ma kika dawo? Kin ga ma yadda kika koma kuwa? Lallai Dubai yayi tunda a sati 2 zaka canza gaba ɗaya." Cikin ɗaki suka shiga, nan suka shaƙi hiransu irin dai yadda dai suka saba. Zaitun ta yi mata godiya sosai, ta ce, "Ashe ma akan samu mutane irin ki? Ban sani ba. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Na gode sosai sosai." Radina ta ce, "Enough please, enough. Duk abin da zan yi muku ba zan kai rabin wanda kuka yi mini ba. Kun min abin da ko iyayena da mijina ba su yi min ba. Kar fa ki manta jinin mijinki yana yawo a cikin jikina. Ya za in biya ku alkhairan da kuka yi min? Wallahi duk abin da zan baku ba zai kai wanda ma kuka min ba. Please, babu godiya tsakaninmu. Kira min mijinki ki roƙe shi, ina son ki raka ni gidan Suleiman. Zan kwashi muhimman abubuwa na don ina son komawa business ina." Lace ɗin da Radina ta yi musu a bikin Senegal ta saka ta yi kyau sosai daga sama har ƙasa. Duk abin da ta saka Radina ce ta siya mata. Suka fita, ba su tsaya ko ina ba sai gate ɗin gidan su Suleiman. Mai gadi na buɗe gate ya buɗe baki cikin murna yana gaishe su. Ya ce, "Hajiya, wallahi na yi kewar ku ba kaɗan ba. Gaba ɗaya gidan babu daɗi, in kika san ma in yadda kika san ma in haƙura da aikin nan." Radina ta ce, "Allah sarki baba, ni ma ba ƙaramin kewar ku na yi ba. Ku bi ni da fatan alkhairi kawai, kun ji?" Baba mai gadi ya fara share hawaye ya ce, Muna kai hajiya, ba zan taɓa mantawa da alkhairinki a gare ni da iyalaina ba. Allah ne kawai zai saka miki da alkhairi." Radina ta ce tsohon ya bata tausayi ta ji, ta ciro kuɗin da bata san ma yawansu ba ta miƙa mishi, suka shiga ciki yana ta faman mata godiya. Suleiman yana zaune a falo ya zuba waje guda idanuwa, ga abinci a gaban shi amma ko buɗewa baya iya yi. "Sannunka da gida," Radina ta ce mishi kafin nan ta ɗauke kai kamar ma yadda ma take a da can baya. Ya zabura ya miƙe don tabbatar da shin mafarki yake koko a farke yake. Ɗakin da suka wuce ta fara buɗe durowa, system ɗinta ta ɗauka tare da wasu documents da makullai. Tsayawa ta yi tana kallon ɗakin na wani lokaci, tana tana wani irin rayuwar kunci da ta yi a ciki. Wani murmushi mai ciwo ta yi suka fice. Suleiman da Hajiya suna tsaye cirko-cirko don tun shigowansu ya kira ta. Suka gaishe da Hajiya kafin nan suka fice. Wayanta da ke jaka ta fitar, wani haɗaɗɗen Samsung da ya fito a watan ta saya. A lokacin da picking call domin tana cirowa dama kira ake. "Kana daidai ina Lawali?" Ta tambaya kafin nan ta yi, "Ok, wannan gate ɗin za ku shigo? Muna tsakiyar gida, ku shigo." Bata ajiye wayan ba wanda ta kira da Lawali suka shigo su biyu. "Yauwa, ga motocin can," ta faɗa tana nunawa da hannuwa tare da ƙarasawa wajen. Suka buɗe tamfol ɗin da aka rufe motan ta da su. Gaba ɗaya motocin babu na banza, ba wanda ma zai yi ƙasa da miliyan 20, har da ma Lexus.
Lexus ɗin da suka taɓa zuwa gidan gona da shi. Makulli guda biyu ta miƙa musu, yayin da guda ɗaya ke hannunta. Suka shiga suka yi waje, suka ja motocin zuwa waje. Hajiya da Suleiman suna nan tsaye kamar ma ruwa ya ci su. Hajiya ta naɗe hannuwanta cikin jimami. Suleiman kuma sanda ma ya jinginu ma da bango don ma jiran. In ya ci gaba da jira a haka, jiri zai iya ɗiban shi ya faɗi a ƙasa. Za ta shiga mota kenan motan Alhaji ya shigo ciki, ta fasa shiga ta dawo da baya. Yana fitowa ta ciro glass ɗin idanuwanta ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi. Yana amsawa cikin sakin fuska har yana zolayan Zaituna. Ya tambaye su yara, a ƙarshe ma ya ce, ya zancen komawa business da muka yi da ke? Ta sunkuyar da kai ta ce, Abba, abun da ya kawo ni kenan ma, na ɗebi documents ɗina da wannan system ɗin da komai da ke ciki, sai motocina da zan buƙata. Masha Allah, hakan yayi sosai, Allah ya sa a koma a sa'a, ki gaishe min da yara. Ungo ki siya wa abokina da amare na sweet. Ya miƙa wa Zaitun ₦20,000. Ta sunkuya har ƙasa ta amsa tare da godiya. Suka shiga mota suka bar gidan. Zaituna ta ce, oh Radina, gaskiya harka da ke akwai alheri, sanda ma muka haɗu na fara riƙe 20,000 nawa na kaina. Ina ƙara godiya, Allah ya bar mu tare. A gida ta sauke Zaitun bayan sun tsayar da washe gari za ta zo har gida ma don jin labarin Radina yadda al'amura suke. Yau satin Radina ɗaya a gidan, kullum Abbi in zai fita zai leƙa ɗakinta. Yawanci sai dai kamar ya same ta a zaune akan dadduma tun idar da sallan asuba ba ta tashi har ƙarfe 9. Yana shiga za ta dakata da karatun Alkur'ani, in ta kai aya ta ce mishi an tashi lafiya, daga nan kuma ba ta kuma ce mishi komai. Ko da ya tambaye ta ya jiki, a ciki take amsawa, san ma baya ji, sai dai kan ya ga motsinta da bakinta. A nan ne yake gane me take cewa. Ummi kuma da ta shigo, Radina za ta haɗa rai kamar ma za ta fashe da ihu. Da ƙyar ma take iya buɗe baki take cewa ina kwana. Hakan ba ƙaramin damun Ummi yake yi ba. Haka za ta zauna ta zuba tagumi tana kallon ‘yar tata, tana son yin wani magana amma ba ta ganin fuska, haka za ta gaji da zama ta fita. Ran wani Monday da safe ta samu Abbi yana karyawa, ta zuba tagumi ta ce, Malam, ni fa halin yarinyar nan fa na rashin son magana ya fara damuna. Ko dai ƙwaƙwalwanta ya samu matsala ne, ko kuma ni kaɗai ne ba ta son gani, da ƙyar take gaishe ni. Daga nan ko da na tambaye ta ya jiki ba ta amsa min. Ka santa da yawan fara'a da son hira, amma yanzu duk babu. Abbi ya ce, Sa'adatu, ni ma abin da yake damuna kenan, gashi ma ko da na so janta da hira sai ma in kasa saboda kunyan abin da muka yi mata. Mu barta ko da nan da sati 2 ne, ko Allah zai sa ta kuma sakewa. Kin san yanzu tana alhinin rasuwan yaranta da abun da Jamilu ya yi mata. Ummi ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, wallahi har tsoro take bani malam, ga wani ƙwarjini da take min. Yaran Radina ne suka fito cikin kayan makaranta, direban da daɗi ya samo musu kafin ya bar gari yana jiran su. Ganin su Abbi a falo suka haɗa baki lokaci ɗaya suka ce ina kwananku, ba tare da sun jira amsa ba suka fice abunsu, ko kallo ma ba wanda ya kuma yi musu. Ummi ta ce kalli, har yaran wani irin gaisuwa ne suke mana ma kamar ma an sa su dole. Abbi ya ce na dole ne ma ai, in ma banda abinki ma Sa'adatu, ai ke kika janyo don ma san ma kin nuna musu tsanatun ma ba su kai ma haka ba. Ya za a yi masu manta, kin san abun yaro baya mantuwa ta daɗi. A gaban idanuwansu kike wa mahaifiyarsu wulaƙanci, yaranki su yi mata har ma har da ma ba irin wahala ma da ba sa yi. Kin san yaro baya da mantuwa, sai uwarta ta ma manta, amma su kan ba lallai su manta ba. Ta faɗa ba tare da ta lalubo kalma guda ɗaya da za ta ce ba, har ma suka gama karyawa da kunu da ƙosai, don ma komai maneji suke yi ba kaman da ba. Ya Abba yana kawo musu cefane kan irin abubuwan buƙata na yau da kullum. Domin kunu da ƙosin ma su suka yi a gidan, ba wai an sayo ba ne. To, abubuwa dai wanda dai kan ba za a rasa ba kan dai akwai, amma dai kan babu irin wadata haccan irin na baya. ₦1 ita tafi ƙanƙanta kuma baya basu, kuma baya bari ma a tambaye shi, ko ka tambaye shi zai ce bayi da kuɗi. Farkon zuwanta mai aikinta ta shigo da flask ɗin abinci daga wajen Ummi. Radina Da bata fara magana a lokacin ba, ta nuna mata da hannuwa akan ta fitar mata ma da shi daga ɗaki. Haka ta mayarwa da Ummi, ta ce anti ta ce in fita da shi. Ummi ta tsaya tana tunani kafin nan ta ce ta ajiye mata a kicin. Sau uku ana kawo musu abinci tana mayarwa, don haka ma suka daina kai musu. Ya bai shigo musu da cefane mai yawan gaske. Ummi da yaranta suna zaune ya gaishe ta. Hassana ta miƙe don karɓan shi, wani kallon da ya mata ma yasa babu shiri ma ta koma ta zauna. Ya wuce su zuwa ɗakin Radina, ya kira mai aikin ta ya ce ki duba me da menene babu sai ki rubuta min. Daga nan ya shiga wajen Radina suka ɗan gaisa sama sama, ya ƙara bata haƙuri ya fita. Tun da aka sallami Jamilu yake kwance a ɗaki yana jinya. Gaba ɗaya jikin shi babu ƙarfi, ga project ɗin shi da ya ƙwallafa ransa a kai. A ɗaya ɓangaren kuma tsantsar nadaman abin da ya yi yayar shi ke abin da ya wa yayar shi ke damun shi, musamman ma da ya ji cewa komai na gidan ita ke yi. A rasa ma ya ma rasa ma da wani idanuwa ne ma zai kalle ta ne ma ko yaya ne ma. Ya kamar labarin mun tafi gaba mun dawo baya ne. To ina gana ƙetare wani page ban karanta ba, yanzu kuma page ɗin ya shigo a cikin labarin. Ko ma menene dai, ma haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai mu ɗaura kawai tun da dai mun riga mun shigo a haka. Fatan kuna ɗan gane labarin ko?